نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, kuma shi yake daidai da 10 ga watan 5 miladiya ta 2019, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsiri Surat Taha. Gabanin mu shiga, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Akwai wanda yake tambaya game da maganin da masu asma suke amfani da shi, inhaler. Shin amfani da shi a yayin azumi yana cutar da azumi ko kuwa a'a? Amfani da inhaler ga mai larura baya warware azuminsa, ba ci ba ne ba sha ba. Abinda yake warware azumi shine abinda mutum zai ci ya sha ta hanyar da aka saba, ya sa a baki ya ci ko ya sa a baki ya sha. Amma shakar inhaler wannan ba ta warware azumi. Sai kuma yake tambaya game da haɗa yara maza da mata masu ƙananan shekaru 10 zuwa 11 a aji guda. Shin laifi ne, musamman ma idan akwai ƙarancin azuzuwa? Shin laifi ne yin hakan ko kuwa a'a? Ba laifi ba ne don an haɗa yara masu ƙananan shekaru maza da mata a aji ɗaya, an ware mazan guri guda, matan waje guda, ba wai a gauraya su ba, duk da dai yara ne, amma a ware mazan daban, matan daban. Misali, a sa mazan a gaba, a sa matan a baya. Idan akwai isassun ajujuwa aka ware ajin maza daban na mata daban, wannan yayi kyau. Amma idan aka zan babu wannan damar, to ba laifi bane idan an haɗa su aji guda suna wannan shekaru. Sai kuma maganar karatu Alƙur'ani da sauri da masu hadda ko masu bita suke yi, shin wannan yana da laifi ko kuma shi ma ana ba wa mutum ladan wanda yake karatun Alƙur'ani? Babu laifi don mutum ya karanta Alƙur'ani da sauri. Abinda dai kawai ake buƙata shine lokacin da yake karatun ya ba wa kowane harafi haƙƙinsa, ma'ana ya riƙa fitar da haruffa yadda ya kamata, kada ya riƙa gaggatsa karatun yana cinye wasu kalmomin ko wasu haruffan ta yadda ma'anar za ta canza. In yi haka ya yi laifi. Amma idan har kowane harafi zai fita yadda yake, kowace kalma zai fitar da ita, to wannan babu laifi dan ya yi sauri a irin wannan karatun. Za mu ga magabata sukan yi sauka a dare guda ko a dare biyu. Wannan ba zai yiwu ba sai idan akwai sauri a karatun. Idan babu sauri ba zai yiwu ba. To amma saurin da zai fitar da Alkur'ani daga hayyacinsa ya zama wani abu daban ba Alkur'anin ba, yadda in kana ji ana karantawa duk saninka da larabci ba za ka gane mai ake faɗa ba. To wannan ba Alkur'ani ake karantawa ba. Mai wannan kawai yana sambatunsa ne, kuma laifi Allah yake rubuta masa domin wasa ne da Alkur'ani. Shine wanda Abdullahi dan Mas'ud ya kira haddar ka haddar shi'r, kana gaggatsa Alkur'ani kamar kana gaggatsa waƙa. Wannan baya halatta. Amma idan kowace kalma tana fita, kowane harafi yana fitowa ta yadda mai sauraro da ya ji zai san me kake karantawa, wannan babu komai a ciki. Da cewa ana son a karanta Alkur'ani a nitse domin abin da za a karanta din a fahimci ma'anarsa, a yi tadabburi a cikin karatunsa. Liyadabbaru ayatihi, Allah ce dan su yi tadabburi, ma'ana mutum ya yi tintintini cikin ma'anar abin da yake karantawa.
Wannan shi zai sa masa khushu'i, zai ƙara masa tsoron Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a yi sauka ƙasa da kwana 3. Wasu daga cikin sahabbai su karhanta haka, kamar Abdullahi dan Mas'ud, shi yana cewa ma kada a yi ƙasa da sati guda. Mu'adh ibn Jabal shi ma yana karhanta yin ƙasa da kwana 3, domin samun hakan shi zai sa a fahimci abin da ake karantawa yayin da ake karanta shi a nutse. To gwargwadon yadda kai ka nutsu lokacin da kake karanta Alkur'ani, gwargwadon yadda fahimtar ayoyin take zuwa maka. Idan ka yi gaggawa, to za ka rasa samun fahimtar ma'anonin Alkur'anin gwargwadon gaggawar da kai, gwargwadon irin gaggawar da kai. Za ka babu laifi don an yi sauri in dai har an kiyaye wannan sharuɗa. Sai wani wanda yake cewa shi ɗalibi ne a jami'ar Federal University ta Kashere. Kashere ko? FUK. Yake cewa yana riƙe da ɓangaren da'awa na MSS. To ana yawan samun matsala dangane da iyaye maza wajen auren wadda aka samo ta a cikin gidan marayu, ko wadda aka haife ta ko wacce aka haifa aka yar. Idan 'ya'yansu maza suka nemi su aure, iyayensu sukan hana. To shi ne yake so a yi magana dangane da wannan matsala. Babu shakka wannan matsala ce da take cikin al'umma, yayin da ya mace, don yawanci ya fi ma faruwa ga 'ya'ya mata sama da maza. Shi namiji da an ga ya yi kuɗi ba mai tambayar daga ina yake, an gan shi da nauyi za a ba shi. Amma ya mace to sai ka ana ta neman aji ta ina take, suwaye iyayenta, menene asalinta, meye kaza da kaza. Babu laifi dan mutum ya bibi asali lokacin da zai aure, ba laifi ba ne. Amma dai abin da shari'a ta fi so shine batun addini, batun kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Annabi cewa yi alaika bi zati addini taribat yadak, umarni yayi da ka nemi wacce take da addini. Allah yana cewa wala amatun mu'minatun khairun min mushrika walau a'jabatkum. Tun ya auri baiwa mu'mina ya fi masa alkhairi da ya auri mushrika, duk irin yadda za ta bashi sha'awa. Wato ya auri baiwa wacce take da addini, ta san Allah, take bin Allah, duk kuwa da abin da zai biyo bayan aurenta na ‘ya'yansa su zama bayi. Tunda idan mutum ya auri baiwa tana ƙarƙashin wani, to ‘ya'yan da za ta haifa su ma bayin wancan ne. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wannan ya fi da ka ji ka auri mara addini. Saboda haka abin da shari'a take dubawa shine addinin mutum. Allah yana cewa inna akramakum indallahi atqakum, waɗanda suka fi ku taqwa su suka fi ku a gurin Allah. Allah baya duba ina ka fito, kai dan gidan suwaye, me asalinka, me matsayinka a cikin al'umma. Ana duba zuciyarka ne da ayyukanka. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abinda Allah yake dubawa shine zukata, abin da Allah yake duba shine ayyuka. Allah subhanahu wataala yana cewa ankihul ayama minkum as-salihin min ibadikum wa imaikum. Saboda haka abin da ake buƙata shine as-salah, nagarta, kyawawan ɗabi'u. Idan mutum ya samu mace mai kyawawan ɗabi'u, mai kyawawan halaye, to wannan ya gama samun jin daɗin duniya. Ta ce almar'atu salihah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa cikin jin daɗin duniya mace ta ƙwarai, ce mace wacce take ta fito daga babban gida ba, wacce take da kuɗi ko wacce take da matsayi, a almar'atu salihah, wato mace ta ƙwarai, mace ta kirki.
Wannan shine abin da ake buƙata a aure, domin abin da ake so a aure shine a samar da zurriya tayyiba, samar da zuriya ta ƙwarai. Samar da zuriya ta ƙwarai tana farawa ne daga kyakkyawan harsashi da mutum zai gina a gidansa ta hanyar auro matar da take ta ƙwarai. Saboda haka idan har wadda take ba a san iyayenta ba ta kasance mace ce ta ƙwarai, tana da ɗabi'u masu kyau, tana da addini, tana da tsoron Allah, to wannan tafi da dama daga cikin waɗanda ake gani ga sunan sun fito daga gidan asali amma kuma babu kyakkyawar zuciya, babu addini. Auren wannan sai ya fi zama alkhairi sau dubu sama da auren waccan wacce ake ganin ita ce mai asali. To iyaye ya kamata su duba wannan, kuma su duba su ga cewa su waɗannan yaran ba fa laifinsu ba ne. Babu wanda yake tsara yadda za a haife shi sai dai ya gan shi a yadda ya gan shi. Babu wanda ya ce, babu wanda shi yake tsara yadda ta inda zai fito, da iyayen da za su haife shi, da kamannin da za a haife shi, da yanayin da za a haife shi a ciki. Babu wanda yake wa kansa wannan. Wannan wani aiki ne na Allah subhanahu wataala, shi yake wannan. To kaga baya daga cikin adalci a yi wa mutum hukunci da abin da ba aikinsa ba, abin da ba shi da zaɓi a kai. Idan ta zama al'umma tana gujewa mutumin da yake na ƙwarai saboda kawai ya fito ta wata hanya ko ba a gano iyayensa ba, babu shakka wannan an zalunce shi. Idan da al'umma za ta haɗu akan cutar da waɗannan, to wannan Allah subhanahu wataala zai tambayi wannan al'umma, zai tambayi waɗanda suka haɗa kai wajen su cutar da irin waɗannan bayan Allah. Saboda haka a daina saurin yanke hukunci wajen nuna ƙyama daga irin waɗannan yara, matuƙar dai suna da kyawawan ɗabi'u, suna da kyawawan halaye. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'ulƙiyar saharatu sujjada, sai waɗannan matsafa suka faɗi suna masu sujjada. Ƙalu suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Qala amantum lahu qabla an azana lakum. Fir'auna ya ce yanzu kwa yi imani da shi, yanzu kwa gaskata shi tun gabanin in ba ku izini. Innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr, lalle shi tabbas shine babban ku wanda ya koya muku tsafi. Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, don haka lalle tabbas zan yayyanke hannayenku da kafafuwanku min khilafin a tarnake, wato kafar dama hannun dama kafar hagu, ko hannun hagu kafar dama. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, kuma lalle tabbas zan gicciye ku akan kututturan dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, kuma tabbas lalle za ku san wane ne ni ko shi, mu ko shi yafi tsananin azaba tafi kuma ɗorewa. Wato wannan shine abin da ya biyo baya bayan Annabi Musa alaihi salam ya jefa sandarsa, Kuma sandarsa ta haɗiye sandunan matsafa, ta haɗiye igiyoyinsu da suka watsa, waɗanda mutane suka gansu sun zama macizai suna ta gudu a wannan fili. Sandar Annabi Musa ta haɗiye su, ta kuma riƙe, ta dawo ta koma sandarta. An nemi waɗannan igiyoyi an rasa, an nemi waɗannan sanduna na matsafa ba a gansu ba, ina suka tafi, ina suka tafi ba a sani ba. To tun daga lokacin waɗannan matsafa suka gane cewa tabbas babu ko shakka wani al'amari na Annabi Musa ba tsafi ba ne, ba dabara ba ce, ba ruba'ido ba ne. Wani al'amari da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ce, ba ta da kokonto, mujiza ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan ya ga dama komai yake so zai ce da shi kun fa yakunu ne. Don haka sai gaba ɗayansu suka risina wa Annabi Musa alaihissalam, suka faɗi suka yi sujjada, suna masu cewa amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a suratul A'raf ya gaya mana yadda Allah subhanahu wata'ala ya bata dukkan abin da suka zo da shi na sihiri, aka rinjaye su, aka wato kayar da su a wannan wuri, sannan su kuma suka dawo kaskantattu gaba ga Annabi Musa alaihi salam, cewa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa alhaqq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa muka yi wa Annabi Musa wahayi cewa ya jefar da sandarsa, sai gashi tana haɗiye abin da suke ƙirƙira, wato suke kira na waɗannan sanduna nasu. Fawaqa alhaqu, gaskiya ta tabbata, wa batala ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna ta aikatawa na sihiri da tsafi ya lalace. Faghulibu hunalika, nan take aka rinjaye su, aka yi galaba akan su, wanqalabu sagirin, suka juyo suna kaskantattu. To shine suka faɗi suka yi sujjada. Za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta'abiri a nan, fa'ulqiya, aka kawo shi da siga ta majhul, sannan kuma ba a ce fasajadu ba, ko a ce fasajadu ko fasajada sahara, sai aka ce fa'ulqiya saharatu sujjada, wanda wannan yana nuna maka cewa abin ya zo musu ne ba zata, wani abu ne wanda ya zo ya fi ƙarfinsu, wanda ya tirsasa su kamar an kama su da ƙarfi an jefar da su sun yi sujjada. Haka al'amarin Annabi Musa ya zo musu, wato kamar wani abu ne wanda ya sa suka tasirantu da shi da gaggawa, nan take suka faɗi suka yi sujjada, suka kasa mallakar zuciyarsu, suka kasa mallakar kawunansu. Kuma aka jingina ilqa ɗin ilal majhul, fa'ulqiya as-saharatu, kamar an jefar da su, saboda a nan babu abin da zaka iya cewa shine wanda ya tasiri wajen su faɗi su yi sujjada in banda mu'jizar Annabi Musa alayhi salam da suka gani. A wani lokacin da suke jefa sandunan su, su suke jefawa da kansu. Da ya ce falamma alqaw, saboda wannan su suka jefa da kansu, amma nan jefar da su aka yi. Me ya jefar da su suka yi sujjada shine abin da suka gani na mu'jizar Annabi Musa alayhi salam, wanda ta ba su mamaki ƙwarai da gaske, ta zama musu bazata, abin da ba su yi tsammani ba. A nan tana yi wa sujjadar da suka yi sun yi ta ne don girmama Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suka gane cewa shine ubangijinsu, shine ubangijin kowa da kowa. Don haka sun faɗi sun yi sujjada ne gare shi. Tana yi wa kuma sujjadar da suka yi don su nuna cewa sun ba da kai, sun yadda, sun saduda, sun yi saranda cewa Annabi Musa alaihissalam ya kayar da su. Don haka sun faɗi sun yi masa sujjada domin girmama shi da ba shi wannan matsayi. Don haka duk wanda na iya ɗauka sujjadan faɗuwar, ko da ya zama na sun yi ta ne ga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma a'a sun yi wa Annabi Musa alaihissalam saboda a wani lokaci sujjadar a wajen su gaisuwa ce. Sun yi wannan don su nuna girmama wasu ga Annabi Musa alaihissalam cewa lalle ya yi nasara a kansu. Za mu ga wannan abun mamaki ne, mutanen da suka zo daga gari-gari, kowannensu yana ɗauke da kayan tsafinsa, Kuma suna rantsuwa gaban Fir'auna, wa bi izzati Fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Suna rantsuwa gaban Fir'auna cewa tabbas su za su yi nasara. Ba sa jin a ransu cewa Annabi Musa alaihi salam ɗaya sandar da take hannunsa zai ci nasara a kansu, zai galaba a kansu, zai fatattaki tsafinsu. To sai gashi suna jefa sandunansu da niyyar su ga cewa sun yi nasara. Sai Annabi Musa alaihi salam ya jefa sandarsa, abubuwa suka canza, nan da nan suka faɗi suna masu sujjada domin godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Abu shakka wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Suka yi sujjada suna cewa amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Wato suna nuna imaninsu da Allah subhanahu wata'ala domin sun tabbatar abin da suka gani ba sihiri ba ne. Saboda me? Saboda su ƙwararru ne a kan sha'anin sihiri, kowannensu ya kai matuƙa wajen sanin menene sihiri. Da Fir'auna irinsu ya ce a samu wasu kulli saharin alim, kowane ƙwararren mai sihiri. Saboda haka sun san menene ake kira sihiri, sun san abin da ba sihiri ba ne. Don haka daga ganin abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salam na sandar Annabi Musa alaihi salam, sun tabbatar da cewa abin da ya zo da shi ba sihiri ba ne. Wannan ta sa nan take suka nuna imaninsu, suka yi shelar imaninsu ga Allah Ubangijin mu Haruna da Musa. A nan sun jingina rububiyar Allah zuwa ga Haruna da Musa, suka ce rabbi Haruna wa Musa, amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Domin a lokacin akwai iyayen giji daban-daban, suna da iyayen giji daban-daban da suke bauta ba ɗaya ba, wanda shi Fir'auna yake cewa shine babban su, ana rabbukumul a'la. Wato akwai su da yawa amma shi shine babba. To idan kawai suka ce amanna bir rabbi ko bi rabbina, ba za a iya gane cewa wani ubangijin ba. A lokacin babu wanda za a jingina wa rububiyar Allah subhanahu wata'ala a fahimci cewa wani ne daban ba Fir'auna ba sai Haruna da Musa, saboda su ne kadai aka tabbatar da cewa ba su yarda da rububiyar abin Fir'auna ba. Idan ana so a bambance wannan rabbu ne suka yi imani da shi ba Fir'auna ba, shine su ce rabbi Haruna wa Musa, kamar yadda suke cewa amanna bi rabbil ghulam. Saboda me? Saboda akwai arbab suna nan da yawa. Idan suka ce rabbina, to zai zama wasu ce to Fir'auna kenan, ai shine ubangijin. Amma suka ce rabbi Haruna wa Musa, to kaga sun nuna kenan wani ne daban wanda shi Fir'auna bai yarda da wannan ba. A nan za mu ga an gabatar da ambatan Haruna sannan Musa, bi rabbi Haruna wa Musa. Amma a wasu gurare kamar suratul Araf, amanna bi rabbil alamin, qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. An gabatar da Musa a can sannan Harun. To wannan ba shi da wani tasiri wajen fifita ɗaya akan ɗaya. Kada ka ce ai an gabatar da Haruna ne saboda shi ne babba a shekaru, sannan aka faɗi Musa saboda shi ƙaninsa ne. Ka ce can kuma an gabatar da Musa saboda shi ne manzo wanda Allah subhanahu wata'ala ya fara ba manzanci, kuma shi ne ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul. Shi kuma Haruna manzancinsa ya same shi ne a dalilin na Annabi Musa alaihi salam, shi kamar ɗan rakiya ne, don haka aka jinkirta ambatansa. Kai irin wannan duk ba shi da wannan tasirin. Amanna, za mu ga ai a suratul Araf ma cewa kai amanna bi rabbil alamin, sannan aka ce rabbi Musa wa Harun, sai da ƙara rabbil alamin, wanda a nan rabbil alamin din bai zo ba. Wanda wannan shi yake nuna maka abin da Allah subhanahu wataala ana yake mana kawai shine hikayar abin da ya faru, ba wai ana hikaito asalin lafazin, wato asalin abin al-mahki ba ne, al-hikaya ake nufi a nan, shi da hikaito maka ma'anar abin da ya faru a gurin. Kuma kamar yadda wasu malamai suke cewa ai ba mutum ɗaya ba ne, mutane ne da yawa. Wasu daga ciki tayu sun ce rabbi Haruna wa Musa, wasu suka ce rabbi Musa wa Harun. Duk zai yiwu tunda ba mutum ɗaya ba ne a wurin, suna da yawa. Mafi ƙarancin abin da aka faɗa na adadin su shine su 70, mafi yawa kuma su ne su 900. Saboda ba zai yiwu a ce dukansu sun haɗu akan lafazi ɗaya ba. To amma Ubangiji subhanahu wataala ya hikaito a dunkule Abin da suka faɗa, wato ma'anar abin da suka faɗa. Sun yi imani da Ubangijin halittu duka kuma Ubangijin Musa da Haruna. Wannan yana nuna liɗufin Ubangiji subhanahu wata'ala da rahamarsa da tausayinsa ga bayinsa, yayin da yake ɗauko wanda yake can ƙololuwa sha'anin kafirci ɗan ƙanƙanin lokaci ya ɗauko shi ya kawo shi ya zama cikin, wato ya zama cikin manya-manyan muminai, a cikin muminan ma na ƙoli-ƙoli. Da can yana ƙololuwar kafirci, ɗan ƙanƙanin lokaci ya kashi ƙololuwar imani. Wannan shine abin da ya faru dangane da waɗannan mutane. Su ne manyan matsafa da Fir'auna yake bacci saboda su, yana ji da su, yana tinƙaho da su, yana taƙama da su, yana ga da su ne zai iya kare mulkinsa. Saboda sun kai matuƙa wajen hidimta wa Fir'auna, wanda yake da awar rububiyya da uluhiyya. Sai ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sun tashi daga wancan matsayi na kafirci, sun dawo cikin manya-manyan muminai waɗanda suka yarda cewa a sun yi imani da Allah kuma za su iya haƙuri da kowane wacce irin rayuwa saboda Allah. Za su yarda ma rayuwarsu gaba ɗaya su haƙura da ita, su sallama rayuwarsu saboda su samu yardar Allah subhanahu wata'ala. To wannan duk yana daga cikin lutufin Ubangiji ga bayinsa. Don haka babu wanda ya fi, wato ya fi ƙarfin Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirye shi in ya ga dama. Shi yasa duk yadda mutum ya kai ga bata, ba za ka yi masa hukunci da cewa wannan ba zai shiryu ba, ba za ka yi masa wannan hukuncin ba. An Allah subhanahu wata'ala ya ga dama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya shiryar da shi. Duba Sayyidina Umar, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah subhanahu wata'ala ya jefa shiriya a zuciyarsa. A lokacin da ake ganin in kowa ma zai musulunta, shi ba zai musulunta ba. Ana cewa in aka yi ma wani wani abu sai ya ce ba zan maka kaza ba har sai jakin Khattab, ana nufin Umar, ta yuslima khimarul Khattab, ana nufin Umar ibn al-Khattab. Wato ana ganin in kowa ma ya musulunta a Makka banda Umar, shi ba zai musulunta ba, yadda ake ganin yayyar da yake nuna a lokacin. Amma sai gashi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya roki Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa addinin musulunci, ya ɗaukaka addinin musulunci da ɗaya daga cikin Umar guda biyu, Amr ibn Hisham shine Abu Jahal, ko kuma Umar Ibn al-Khattab. Annabi ya ce Allahumma a'izz al-islam bi ahad al-umarain. Daga shi Allah ya amshi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kan kankanin lokaci sai na Umar ya dawo ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, bal ma shine a martaba ta biyu bayan sayyidina Abubakar. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala babu abin da baya iyawa, babu abin da kuma baya yi wa bawansa idan ya so. Saboda haka duk yadda mutum ya kai ƙololuwar fanɗara da fetsewa, in Allah ya so shiryarsa, sai ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kai kanka abin ya baka mamaki, ya dawo ya karɓi addini, ya karɓi gaskiya, kuma yana hidimta mata. Wannan ba komai ba ne a gurin Allah. To ganin wannan abu yadda ya faru, Fir'auna sai ya ƙara rikicewa, a hankalinsa ya tashi, ya dugunzuma, ya fusata, yake cewa amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu kun ba da gaskiya da shi tun gabanin in muku izini, to tun gabanin in ba ku izini kun gaskata, kun yarda cewa shi annabi ne, alhalin ya kamata ku jira izini na in ce ku yi ko kar ku yi. Wannan yana nuna ba ku da ladabi, wannan yana nuna cewa kuna da rashin kunya. Kuma ma innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr, na ma fahimci cewa shine babban ku, shine babban matsafin a cikin ku, kuma shi ya koya muku tsafi. Don haka kun haɗa baki ne kuka shirya a tsakaninku, ban sani ba, akan cewa idan kun zo ku yi makirci ta yadda za ku ba shi dama ya yi nasara, shi kenan sai ku mallake mu, ku mallake mutanenmu. A wani gurin kama suratul Araf ya ce inna hadha la makrun makartumuhu fil Madinati litukhriju minha ahlaha fa sawfa ta'lamun. Ya dube su ya ce wannan tabbas makirci ne da kuka yi su a cikin gari, wato gabanin ku ƙaraso nan wajen wannan karawa kun ɓoye ku da shi, Kun kulla wani makirci ba dan komai bane, tukhriju minha ahlaha, dan ku fitar da mutanen Madina, afwan, da mutanen Masar daga ƙasar Masar. Wannan magana idan ku lura ita ce yake ta maimaitawa, ita Fir'auna yake ta maimaitawa. Saboda me? Saboda ya riga ya karaya cewa shi kadai ba zai iya faɗan ba, dole sai ya haɗo da mutanen gari. In ya haɗo da mutanen gari to zai nasara. Za ku ga ƙura mutum mara gaskiya ne, in aka yi masa abu, in ya kula ba shi da yadda zai iya wani abu, to ƙwari zai je yana zuga mutane, yanzu kuna gani a yi min kaza, shi ke na sha fito ana zanga-zanga kuma. Saboda waɗannan jama'a za su fito, yana ga cewa za su taimaka masa. To haka al'amarin yake kasancewa a kowane lokaci. Don haka a nan sai yake cewa waɗannan matsafa makirci suka haɗa, shiri suka yi tsakaninsu da Musa alaihi salam a cikin gari kafin a zo wajen dandalin wannan karawa. Da tukhriju minha alaha, ba don koma dan su samu mulki na farko su yi sako-sako, ba wai dan yafi su iyawa bane. Shi Fir'auna bai da cewa ka da su aka yi ba, a'a, sun yi sako-sako ne har shi suka ba shi dama dan shi ya cinye su. Dama kuma sun haɗa baki akan iya cinye, in suka cinye abin da duk suka samu na mulki to za su raba, za zai sa su kamar ministocinsa, mataimakansa, zama su ma suna da wuƙa da nama a tafiyar da sha'anin Masar. To wannan shine abin da Fir'auna ya tuhumi waɗannan matsafa da shi. Ana akwai rena hankalin mutane, akwai rena hankalin jama'an da aka tara daga ko'ina. Fir'auna shi ya nemi a ba shi shawara, shi da fadawansa. Ba Annabi Musa alaihi salam bai baya daga cikin waɗanda aka tattauna da su. Fir'auna shi ya nemi shawara cewa ga Annabi Musa ya zo da sihiri, bai fa ma za ta amurun? Suka ce arjih wa akhahu arsil fil madaini hashirin yatuka bi kulli sahirin alim. Sai ka bar sha'aninsa, ka dan dakatar da shi, ka aika ko ina aje a kawo maka matsafa. Wannan ba Annabi Musa a cikin wannan lamari. Su suke wannan tattaunawar, kuma a junansu suka yanke wannan shawarar kan aje a taho da matsafa. Aka je aka taho da matsafa, ba ruwan Annabi Musa wajen taho wasu, ba shi ya gayyato su ba, da shi aka yi gayyar su ba, bai san kowa daga cikinsu ba. Suka taho, suna tahowa suka wuce fadar Fir'auna. Suka je suka gama laƙullansu da shi, har ma suna cewa to fa shi zai biya su fa, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Kaga wanda yake nuna cewa sun saba yi masa aiki kyauta, to amma wannan aikin babba ne, don haka ba za su yi ba sai sun tabbatar zai biya su. Shi kuma saboda yadda ya ɗauka abin da girma da muhimmanci, nuna musu ba magana da kawai ya biya su ya sallame su bane, a'a, wa innakum laminal muqarrabin, daga ranar ma kun zamo yan gaba gaba, haka da ku za a dama. To zai ba su mukamai, zai zama suna ɓangare ne gwamnatinsa. Wannan duk abin ina mu Annabi Musa alaihi salam a ciki, ina hannunsa? Babu hannunsa. Aka zo suka taru, Annabi Musa alaihi salam har ma suka ba shi zaɓi ko ya fara ko su fara, ya ce su fara. Suka jefa. Allah subhanahu wataala kuma ya nuna cewa sun kura a daka. Walamma alqaw saharu a'yunan nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin 'azim. Mutanen duk sai da suka kura a daka su gaba ɗaya, suka zo da sihirin da shi kansa Annabi Musa alaihi salam da yake da yakinin cewa Allah subhanahu wataala na tare da shi kuma zai nasara, sai da ya tsorata, sai da ya tsora saboda girman tsafin da suka zo da shi. Ba maganar wai wai sun yi wani lakwalako, wai ko sun dan buɗa masa dan ya cinye, babu wannan. Amma saboda Fir'auna ya rena mutane hankali, wai sai yake cewa inna hadha lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, shine babban wanda ya koya muku tsafi. Ba Fir'auna ce cewa a baya ba, ko an manta, falanatiyannaka bi sihrin misli, za mu zo maka da sihirin da yake irin naka. Misliya anan mun ce fil jins la fil quwwa. A Fir'auna ba yana nufin su zo kankan kan ba, a wanda su kada Annabi Musa alayhi salam da abin da yake cewa sihiri ne. Shi wannan kurarin kuma ya zo da waɗanda suka zo suka nuna bajintarsu, suka zo da abin da kowa a gurin sai da ya tsorata ya firgita. Amma da yake Fir'auna ya saba rena mutanensa, Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya rena hankalin mutanensa, shi yasa suke ta masa biyayya. To shine sai yake faɗar wannan maganar, yana wannan kurari domin ya naɗe tabarmar kunya da hauka. Saboda me? Saboda asalin abin da aka sani a munazara, idan aka zo munazara, kai ga abin da kake da shi, kai ga abin da nake da shi, waye ya fi wani? Wanda duk ya rinjaye to za a sallama masa. In aka zo ana ƙwallo tsakanin tim guda biyu, wanda duk ya cinye shi ake ba kofi, yake daga hannunsa ya ci. Wanda ita ce asali a dukkan munazara. Saboda haka a ka'ida a nan kamata ya yi an cinye matsafansa ya yi imani, kuma ya buɗe ƙofa kowa da kowa ya zo imani. Wannan shi ne asali abin da aka sani, duk masu hankali abin da suka sani kenan. Aka ce za a zo a yi wata munazara, za a zo a yi wata gasa ta nuna kwanji ko ta nuna ƙwarewa tsakanin ɓangarori, duk wanda ya ci a sallama masa. Annabi Musa alaihi salam ya cinye, haka ba wani abin da ya rage wa Fir'auna illa ya miƙa wuya. Sai ce bara ya yi amfani da rashin hankalin mutane, rena hankalin mutanensa da ya yi, bara ya hargitsa lissafi, ya ƙirƙiro wasu abubuwa waɗanda zai kafa hujja da su akan cewa wannan imanin da suka yi ba su yi ba, wato ba halattaccen imani ba ne, illegal ne. Da ce amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu ya fara fito da wasu abubuwa da zai fake da su. To ya za ku yi imani da shi ban ba ku izini ba? Ya za ku imani da shi alhalin ban ba ku izini ba? Wato wannan duk wanda yake da taurin kai da kafewa akan wani abu, duk yadda hujja za ta zo masa ba zai saki ba, sai ya kirkiro wani abin da zai kare kansa da shi. Amma mutum ne ba ya da gaskiya, ya kai kotu kuma ba shi ne mai gaskiya ba, alƙali ya duba ya yi shari'a ce ba ya da gaskiya, a ba mai gaskiya gaskiyarsa, sai kuma ka ji ya koma gefe yana cewa an ba da cin hanci, cewa zai an ba da cin hanci, kuma shi ya kai kotu saboda mai, saboda ya kare abin nan ɗinsa. Kamar da aka ci ƙasa da yaƙi, to in aka zo ana tattaunawa mai jawo aka cinye ƙasar da yaƙi, kawai sai a duba kwamandojin yaƙin, sai ce su ne ba su yi abin kirki ba, sai a ce an kore su. Ta yi kuma akwai wasu dalilai daban wanda su suka jawo haka, watakila ma daga shi shugaban na koli abin da ya daga nan abin ya samu asali. To amma saboda dole ne a samu kafshi fida wanda shi za a ɗora wa laifin domin a samu a abin nan. Sauraka da yawan nan barazana, amantum lahu qabla an azana lakum, wanda mazhaba ce ta Fir'auna. Imani ba buƙatar sai an wani ya maka izini. Sun gane gaskiya, sun gane Allah shine abin bauta, Fir'auna ba abin bauta ba ne. Yaushe za su jira sai kuma Fir'aunan ya ba da izini? Babu wani abu da yake addini ne, Allah ne ya shar'anta shi a matsayin addini, gaskiya ce, kuma a ce ba za ka yi imani da wannan gaskiyar ba sai wani ya baka izini. Babu shi. Duk wani abin da gaskiya ne kuma wani ya tsaya ya dage cewa sai da izinin sa ka yi, to ka sani cewa wannan mutum ɗan damfaran addini ne, damfara ce addini. A ce abin gaskiya ne amma kuma sai an maka izini. Ce salatin annabi, hailala, zikiri, istighfari, wannan duk ba addini ba ne. Da Allah bai ce ayi salati ba, bai ce ayi zikiri. To wani kuma sai zo ce shi sai ka zo gurin shi ka karɓi izini. Akan me? Wani izini zaka bani? Ba Allah ne ya ce sallu kama ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ba? Eh, Allah ne ya umarce mu me wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Istighfari Allah ne subhanahu wataala. Uzkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah da yawa, duk ba umarni ne daga Allah ba. To me kuma sai na biyo ta hannun wani ya ba da izini, ya kidda ya mun sharuɗa, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga wannan mazhaba ce ta Fir'auna, shine mai cewa amantum lahu qabla an azana lakum, sai ku yi imani ba muku izini ba. Wannan ba mazhaba ce ta musulunci ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wataala ya bashi shari'a, shine mai isar da shari'a, amma ya sai riga isar da shari'a ba ya cewa kuma ku zo in ba ku izinin ku je ku yi sallah, sai dai koya musu yadda ake sallah kawai. Amma ba ya ba ce shi sai ya ba da izini ba, in ya hana izini ba zai, duk da cewa shine mai abin nan, Allah shine mai ba da izinin addini. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah.
Saboda Allah shine mai ba da izini a yi addini. Zaka Fir'auna wanda duk ƙoƙarin yadda zai riga yadda zai kare kansa ne, kuma ya hana mutanen Masar gane cewa Annabi Musa alayhi salam gaskiya zo da ita, kuma ya hana su gane cewa shi ɗin nan ƙarya yake yi da yake cewa shi ubangiji ne abin bauta. Zaka sai kuma ya shiga kurari, fala uqatti anna aydiyakum, shi tabbas lalle sai na yayyanki hannayenku. Dan fala uqatti anna at-taqti, yani al-mubalagha fi al-qat'i, sai na kai matuƙa wajen daddatsa hannayenku, wa arjulakum, da kafafuwanku, min khilafin, a tarnake. Wato tarnake shine ya yanke kafar hannun dama da kafar hagu, ko kafar abin hannun hagu kafar dama. Wannan shine al-qat'u min khilaf. Wannan cewa min khilaf baya daga cikin wato nuna tsaurin azabar, tunda wannan da yana nuna cewa a ɗabi'ance ko a shari'ar su in ya samu masu laifi yana musu haka. To duk wani mai laifi yakan yi masa irin wannan yanke hannun da kafa, a yanke kafar da hannun dama kafar hagu, ko hannun hagu kafar dama. Ba wai yanzu zai tsiri yin wannan ba ne, a'a zai yi haka ne don haka suke wa mai laifi. Abin da yake so kawai ya nuna mutane cewa waɗannan fa sun zama masu laifi kuma zan musu uquba. Tunda yanke hannun dama sana da kafa hagu a saba wajen yankewar ya fi sauƙi akan a yanke ɓangare guda, akan a yanke hannun dama kafar dama. To kaga wannan ɓangaren na jiki gaba ɗaya an rusa shi. Amma ka yanke hannun dama da kafar hagu, to wannan hannun wannan kafar ta dama da ta abin da ta yi saura za ta taimaka wannan ɓangaren. Shi ma wannan hannun da ya saura shi ma zai taimaka ma wancan kafar. Maimakon a ce ta ɓangare guda aka yi gaba ɗaya, to zai zama shaci guda ɗin duk an kashe shi gaba ɗaya. Shi yasa za mu ga shari'a haka ta zo da shi a musulunci, kamar waɗanda za a yanke musu abin nan kamar muharibun da Allah subhanahu wataala aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Wannan ba dan a tsananta uqubar ba ne, a'a dan a saman musu sauƙi ta yadda mutum zai iya amfani, ba zai zama ya gaba ɗaya an rusa shi ba. Sabanin da a ce ta ɓangare guda duk aka yanke hannun dama, aka yanke kafar dama, to wannan gaba ɗaya an rusa mutum ba zai iya amfana ba. To wannan min khilaf da shi Fir'auna ya faɗa baya daga cikin abin da yake nuna tsaurin azabarsa, a'a shi dai a nan yana so ya gaya musu zai yi musu wannan. Sannan ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, sannan tabbas zan tsire ku ko kuma zan gicciye ku fi juzu'in nakhli akan kututturen dabinai. Wato asal shi ne a kama mutum a ɗora shi akan itace, a miƙe hannayensa a ɗaɗɗaure su ko a sa ƙusa a kafe su da ƙafafuwansa da jikinsa, yadda za a kafe su a nan, sannan kuma a yi masa abin da za a yi masa na kisa, ko a soke shi ko a harbe shi. Wannan shi ne ake suke kira asal. Ba kamar yadda wasu suke zaton an ce salb saboda kalmar da ake amfani da ita tsirewa, wasu suke ɗauka kamar yadda ake soka abin da nama na tsire a jikin tsinke haka ake wa mutum, a kama shi a fasa shi. A'a, ba shine salbu ba. Salb shine za a ɗora shi akan itacen ne a miƙe hannayensa yadda dai kuke ga cross, shine salb. To sukan sa ko dai su ɗaure da igiya, ko kuma a sa in an so a azabtar da mutum sai a sa kusoshi manya, sai a kafe hannayen, a kafe kafafuwan nashi da can wajejen gashin kansa, to sai a bar shi a rataye haka a sama. In an so a kashe shi nan take a bar gawar, mutane suna gani domin ya zan kamar izina, kamar wa'azi ga wasu wanda ake ganin za su yi tunanin yin irin wannan laifin. Ko kuma a bar shi ba a kashe shi din ba sai ya dan kwanaki ya sha wahala sana a kashe shi, ko kuma su bar shi har ya mutu a haka, wanda shi ne alqatlu sabr, a ƙyale shi da yunwa da abin da to wannan ya an kai matuƙa wajen azabtar da shi kenan. To wannan shi ne abin da Fir'auna ya ce zai yi wa Waɗannan mutane domin su zama ya zama musu aya. Shi da yake cewa wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, kuma tabbas za ku sani ni ko shi wane ne cikinmu ya fi tsananin azaba kuma tafi ɗorewa, wato ni ko kuma Ubangijin Musa alaihi salam wanda kuke cewa kun yi imani da shi, ba sun ce qalu amanna bi rabbil alamin ba, rabbi Musa wa Harun, wanda Fir'auna, wanda Annabi Musa ya muku wa'azi ya tsoratar da ku azabarsa, wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fa yushitakum bi'azabin. To wanda ubangijin da yake tsoratar da ku azabarsa, za ku gane yanzu ni ko shi wane ne yafi tsananin azaba, kuma wane ne azabarsa ta za ta ɗore idan ya yi ta za ta zarce. Shi dai ubangijin Musa, wato kamar Fir'auna yana nuna musu shi dai ubangijin Musa bai taɓa yanke ma wani hannunsa da ƙafarsa ba a tarnaƙe, bai taɓa tsira wato gicciye wani akan itace ba ko akan kututturen dabino ya bashi a gicciye. To ni zan yi wannan, saboda haka yanzu za ku gane ni da shi wa yafi wani. To wannan daidai yake da maganarsa da yake cewa ana rabbukumul a'la, wato ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka, ko ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Da nuna musu cewa idan ma sun yadda wannan ubangijinsu ne, to za su gane cewa shi rububiyarsa ta fi tashi, don haka zai yi musu abin da shi wancan ba zai musu ba. Kamar da yi wa Annabi Musa alaihi salam kurari da in takhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, idan za ka yadda da wani abun bauta ba ni ba, to zan jefa ka cikin waɗanda suke ɗaurarru. To wannan fuska ɗaya ta farko wajen fassara ayyuna ayyuna ɗin yana nufin shi da ubangijin Annabi Musa alaihi salam. Wasu daga cikin malamai suka ce a ayyuna ɗin ana nufin yana nufin shi Fir'auna da kuma Annabi Musa alaihi salam, tunda a can baya cewa amantum lahu, lahu yana nufin shi Annabi Musa ba wai Allah ba. Amantum lahu qabla an azana lakum, shi Annabi Musa, saboda al-iman idan ya zo tare da lamu a Alqur'ani, kaga kalmar amana ko kalmar iman idan ta taho tare da lamun a gabanta, ta'addat bil lam, za ka ga cewa ba Allah ake nufi ba. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin, yana imani da Allah yana gaskata mu'minai. Wa amana lahu Lutun, sai wa amana lahu, wato ya ba da gaskiya da shi. Anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun ma anta bimu'minin lana. Da kalmar lamun ta zo al-imani ta tare da lamun, to zaka samu cewa ba mutum ake nufi. To haka a nan Fir'auna yana nufin shi ko Annabi Musa. Anan abin da yake so shine ya nuna a ƙarfinsa, ya nuna isassa, ya kuma nuna cewa shi ne yake iya wa mutane azaba irin wanda ya ga dama. Musa alaihi salam bai taɓa yi ma wani azaba ba, kuma ba shi da wannan ikon. Saboda haka yanzu za ku gane cewa ni ko shi, ko watakila yana zargin sun tsorata ganin yadda ya zo da sihiri, ya zo da mu'jizarsa wanda Fir'auna yake cewa sihiri, ta haɗiye abin da duk suka yi na tsafi nan take. Taƙila kowanne ya tsorata su, shi yasa suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam. To shi zai yanzu zai musu azabar da za su gane cewa gara Musa ɗin da suke jin tsoro, gara shi akan shi Fir'auna. To wannan kanta wannan jumlar tana daga cikin kamar renin wayo da shi Fir'auna ana yake nuna wa Annabi Musa alaihi salam cewa wani ne wanda bai isa ba, wani ne wanda ba zai iya abin da zai yi ba. Kamar yadda a wani guri ke cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Yanzu ni ne nafi ko wannan wulakantaccen, yana nufin Annabi Musa alaihi salam cewa gashi nan wulakantacce ne wanda ko bayani bai iya ba. To shine a nan Allah subhanahu wataala ci gaba da ce mana qalu
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى.
Qalu, suka ce, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, ba za mu taɓa fifita ka ba akan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu. Wallazi fatarana, ba za mu fifita ka ba akan wanda ya kage halittar mu Allah. Faqdi ma anta qad, sai ka hukunta abin da zaka hukunta. Inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, zaka iya hukunci ne kawai a wannan rayuwar duniya. Inna amanna bi rabbina, lalle mu mun yi imani da ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, domin ya gafarta mana laifuffukanmu, wa ma akrahtana alaihi min as-sihri, da tsafin da ka tilasta mana yi. Wallahu khairun wa abqa, Allah ne mafi alkhairin sakamako kuma mafi wanzuwar uquba. Wannan maganar waɗannan matsafa bayan sun yi imani da Annabi Musa alaihi salam, bayan kuma sun ji kurarin Fir'auna da irin yadda yake musu alkawarin narko mai tsanani akan abin da suka yi, yake nuna musu cewa za su rena, wato za su rena wa aya zaƙinta, sai sun ɗanɗan kuɗarsu. To shi ne suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, suke gaya masa kai Fir'auna, baya da za a yi mu fifita ka akan gaskiya, baya da za a yi mu bi ka, mu bi addininka, mu zaɓi addininka, dan kawai ka yi mana alkawarin za ka ba mu wani ɗan abu na lada ko za ka samu cikin waɗanda suke ‘yan gaban goshinka, shi kenan sai mu fifita wannan akan abin da ya zo mana na gaskiya, mu nemi zama da kai lafiya, kada ka cutar da mu, kada ka azabtar da mu. Ba za mu yi wannan ba, ba za mu ƙaryata Annabi Musa alaihi salam ba saboda kai. Gashi kuma mun ga mu'ujizozi bayyanannu sun bayyana waɗanda suke tabbatar da annabcin Annabi Musa alaihi salam, suke tabbatar da ingancin abin da yake kiran mu zuwa gare shi. A nan waɗannan mutane sun nuna musu cewa ba su damu ba ko oho da abin da yake musu kurari da shi da azabar da yake ƙoƙarin cewa zai gana musu, domin mai domin sun wayi gari muminai, kuma abin da ya shiga cikin zuciyarsu na imani ya kama zuciyarsu, sun samu yaƙini. Da kuma haka muminai suke kore yaushe yayin da Allah subhanahu wataala ya kaddara hasken manzanci zai ratsa zuciyarsu, to nan da nan za su rikide su canza kama daga kafircin da suke ciki, da daga duhun kafircin da suke ciki zuwa hasken imani, daga wautar da suke rayuwa a kanta zuwa ga hikima ta imani, su samu jajircewa. Mu duba Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu bayan ya musulunta, mu duba yadda ya zama babu wani abin da zai zo ka gan shi yana laƙwalaƙo a kansa. Za ga cewa yana ganin cewa a tashi a tashi. Dan lokacin da ya musulunta ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi ta zama a cikin wannan ba gaskiya muke kai ba, ce gaskiya to ya za mu zauna kullum muna boyewa, ba za mu fito mu bayyana gaskiyar mu ba. Wanda a da can yana cikin manyan kafirai, amma da ya musulunta ciki na cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga sabati ya zo masa, sai ga shaja'a ta zo masa akan wannan imanin. To haka shi su ma abin da suke cewa kenan, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, ba za mu taɓa fifita ka ba akan abin da ya zo mana na ainihin hujjoji bayyanannu. Wallazi fatarana, ba kuma za mu fifita ka akan wanda ya kage halittar mu ba, ya samar da mu daga babu, da babu mu ya samar da mu, ya halicce mu, ya halicci asalin mu daga yumbu, kuma ya halicce mu daga gudan maniyi. Don haka shi kadai ya cancanta a bauta masa, shi kadai ya cancanta a miƙa wuya a ƙasƙantar da kai gabansa. Wannan daga cikin kalmomin da suka fara faɗa masa kenan, wanda wannan yana nuna cewa babu ja da baya, sun yi imani.
Kuma jira suke ko mai ma Fir'auna zai ya je yayi, ba za su ja da baya ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.